Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. 'Yan sanda sun kama wata mata da ta ƙona kishiyarta kuma ta mutu har lahira kwanaki 54 da ɗaura mata aure. Aƙalla mutane wato 34 aka kama waɗanda ake zargi sun kwashe kayan mutane yayin da aka yi gobara a babbar kasuwar Katsina. 'Yan bindiga sun ƙona wasu makarantu da asibitoci yayin da suka kai wani hari. Wata kotu ta yanke wa wani baturen zaɓe hukuncin shekaru 3 a gidan gyaran hali bayan bayyana sakamakon zaɓe na bogi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 12 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Hukumar kare haƙƙin masu siyayya a jihar Kano ta baiwa wasu jami'an 'yan sanda biyu kyautar naira miliyan 1. 'Yan sandan biyu an ba su kyautar kuɗin ne saboda kaucewa karɓar cin hanci yayin da suka gano wani gida da aka ɓoye taba sigari wadda wa'adin ta ya ƙare. Yayin da yake bayani a gaban kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, shugaban hukumar kare haƙƙin masu siyayya Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya buƙaci sauran jami'ai da su yi koyi da halayen 'yan sandan biyu.
Wannan abin da aka yi na alheri muka ga cewa bai kamata mu shiru ba, musamman saboda abubuwa na alheri irin waɗannan baka ji an damu da su. Amma yanzu da za a sami wata matsala an tafi aiki a sami accidental discharge, bullet ya harbi wani bayan an tafi kare lafiya da dukiyoyin al'umma ne, sai ka ji an ce police sun yi kaza ko SSS sun yi kaza ko civil defense. Karota dama kullum karan mu ake kawowa gurin ka mai girma kwamishina. To sai muka ga ya kamata mu gaya wa duniya, kuma ba wai mu gaya wa duniya ba, wannan kuɗi da aka bashi ya ƙi karɓa, wannan hukuma kamar yadda mai girma gwamna yake supporting ɗinmu ko da yaushe, za mu bashi kyautar wannan naira miliyan 1 tare da shi da abokin aikinsa, domin su san idan abin da yake rabanka, idan ma baka yi zalunci ka same shi ba, Allah zai baka shi ta hanyar halak.
A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Dikko ya sake jaddada cewar aikin 'yan sanda aiki ne na kare rayuka da lafiyar al'umma ba tare da son zuciya ba.
So saka muna son mu nuna wa duniya cewa 'yan sanda ba ɓatattu ba ne, ba gurɓatattu ba ne. Kuma kamar yadda na musu bayani lokacin da na zo, na nuna musu duk wanda zai aiki, aiki da tsoron Allah a zuciyar shi, kuma kar ya yarda da cin karɓar rashawa da hanci. Kuma alhamdulillah wannan inspector ya nuna mana cewa eh lallai yana jin magana kuma yana bin maganan na gaba da shi. Kuma alhamdulillah muna murna a gare shi. Saura 'yan uwanmu 'yan sanda su ga abin da ya yi su ma su bi baya.
Sannan zai ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen tabbatar da kawar da cin hanci da rashawa a cikin aikinsa. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa za a yi atisayen harbi na kwana guda a hawan Kalibawa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a garin Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da 'yan jarida.
Ranar Asabar 27 ga watan Maris na wannan shekara ta 2021 za a gudanar da atisayen harbin bindiga na kwana ɗaya a keɓantaccen wurin nan na hawan Kalibawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa tun daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin wannan rana. A saboda haka muna shawartar mazauna wannan yanki, musamman ƙauyukan Dambazau, Gangaren Dutse, Kakurum da Dandalama da ke ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Ungogo da kuma sauran garuruwan da suke makwabtaka da su, da su ƙauracewa wannan wuri, kuma kada su firgita da ƙarar harbin da za su ringa ji yayin wannan atisayen har sai an kammala. Da fatan za a kiyaye da kuma ba mu haɗin kai kamar yadda aka saba.
A sakamakon hakan suke jan hankali ga ƙauyukan da ke makwabtaka da wurin da kada su tada hankalinsu a bisa harbin bindigan da za su je. Masu tuka babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu sun gudanar da wata zanga-zanga a jihar Borno. Matuƙa baburan sun yi zanga-zangar ne a Maiduguri, babban birnin jihar, sakamakon haraji da ake karɓa daga gare su tare da cin zarafi daga ɓangaren masu karɓar harajin.
An rufe wasu manyan tituna a garin tare da sauke duk wani mai tuka baburin a daidaita sahu da ya ɗauki mutane a ciki. Wani matuƙin baburin a daidaita sahu ya bayyana cewar suna bayar da harajin ₦100 a kullum, sannan suna biyan ƙananan hukumomi haraji, haka kuma wasu su bullo daga baya su sake karɓar wani harajin daga gare su, al'amarin da suka kasa gane wanne ne haƙiƙanin harajin gwamnatin. Sannan kuma wasu mutane na tambayar su lasisin tuƙi daga gare su, sai kuma cin zarafi da suke fuskanta daga masu karɓar harajin. A sakamakon zanga-zangar da masu tuƙa baburin a daidaita sahun suka yi, mutane da dama, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, har ma da ma'aikata sun yi tattaki a ƙafa zuwa wurare da dama saboda rashin wadatar ababen hawa. Jaridar Daily Trust ta tuntuɓi kwamishinan sufuri na jihar, amma bai ɗaga waya ba, kuma an aika masa saƙo ta hanyar wato saƙon karta kwana, bai mayar da amsa ba har lokacin da ake kammala wannan labari. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu matasa su 34 waɗanda ake zargi da wato da kwashe kayan mutane yayin da aka yi gobara a babbar kasuwar jihar. Mai magana da yawun rundunar wato SP Gambo Isa ne ya bayyana hakan yayin holan masu laifi a helikwatar rundunar. Ya ce jami'an sun yi nasarar kama mutanen ne yayin da gobarar ke ci a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Bayan an kama matasan, an samu kayayyaki daga wajensu na ɗimbin wato kuɗaɗe. A cewar kakakin 'yan sandan, kayayyakin da matasan suka sata na wasu shaguna ne waɗanda gobarar bata ci su ba. A yanzu haka da an ci gaba da gudanar da bincike akan matasan, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama mutanen da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Daga cikinsu akwai wasu da ake zargi da aikata garkuwa da mutane da kuma wasu da ke baiwa masu garkuwa bayanai akan al'umma. Haka kuma akwai wasu da aka kama masu satar ababen hawa da kuma wasu da ke safarar kayan maye. Sannan rundunar ta yi nasarar kwato bindigu ƙirar AK-47 daga hannun masu garkuwa da mutanen. Dukkanin waɗanda aka kama ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Sanusi Buba ya bayar da umarni. Wata babbar kotu a jihar Akwa Ibom ta yanke wa wani baturen zaɓe hukuncin shekaru 3 a gidan gyaran hali sakamakon bayar da rahoton ƙarya a yayin zaɓen shekara ta 2019. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ita ce ta gurfanar da shi a kotu sakamakon samunsa da bayar da rahoton ƙarya a ƙananan hukumomi biyu na jihar. Kotun ta samu wanda ake zargi da laifi dumu-dumu tare da ƙoƙarin taimakawa wata jam'iyya a lokacin zaɓen. A sakamakon bayanin da Farfesa ya bayar lokacin zaɓen, aka samu tashin hankali a yankunan. Farfesa Peter Ogban zai shafe shekaru 3 a gidan gyaran hali a bisa laifin da aka same shi ya aikata bayan an yanke masa hukunci a yau Alhamis. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kiran mu a lamba 08096399266. Haka kuma za ku iya wato bayyana mana labari a bisa abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kiran mu a wannan lamba. Kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter ta 'yan Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a Da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun ƙone makarantu da asibitoci a jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar. Kafin ƙona makarantun, sai da maharan suka kashe mutane masu tarin yawa a yankin. Hakan na zuwa ne yayin da ƙasashe ke shirin ƙarfafa wa ƙasar Nijar gwiwa ta hanyar mara mata baya a bisa ƙudurin yaƙar 'yan tada ƙayar baya da suka addabi ƙasar. Sai dai gwamnati bata tabbatar da faruwar harin da aka kai ba. A kwana-kwanan nan dai ƙasar Nijar na fuskantar hare-haren 'yan bindiga a jihohi daban-daban. Sai dai jihar da aka kai harin wanda aka ƙone makarantu da asibitoci jiha ce wadda ke makwabtaka da ƙasar Mali. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta kama wata mata da ta kashe kishiyarta kwanaki 54 da ɗaura mata aure. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Adamu ne ya bayyana cewar sun samu labarin faruwar abin ne daga mijin matar mai suna Aliyu Abdullahi, akan cewar uwar gidansa ta hallaka amaryarsa ta hanyar ƙona ta. Bayan da aka gudanar da bincike, rundunar 'yan sandan jihar ta gano cewar an daki marigayyar kafin a ƙona ta. Matar da ta yi wannan aikin kuma ta yi ne tare da taimakon wata ƙawarta. Tuna aka miƙa gawar marigayyar ga iyayenta waɗanda suke a jihar Katsina, kuma tuni aka sallace ta kamar yadda addini ya tanada. A nasa ɓangaren, mahaifin Fatima wato Ibrahim Sidi ya ce ya samu labarin ne daga wata yayar marigayyar da take a jihar Neja akan cewar wato kishiyarta ta kashe 'yar tasa. Sannan ya ce ba zai haƙura ya yafe ba, kamar yadda ya bayyana mana cewar Alƙur'ani ma cewa ya yi wa nafsi bin nafsi.
Ba wani saɓani, saɓanin kawai ne na cewa sai wanda ta yi kisan kai ta biya ma Fatima Makka amma tare da ƙanwanta za su je. Kawai saɓanin bayan ta hukunta da tabarya, tabarya na sai da ta kare kan aka ta bugu ana Makka. Sannan kuma bayan ta mutu aka cinna ma rigar ta wuta aka saka mata. Qur'ani ya ce wa nafsi bin nafsi ko saboda haka tun da Allah ba da dama a nan muna da tun da muke ci ma kowa ba ta sha ma kowa ba kuma ko gardama ko abokin gardama ba ta da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma mijin jiya yana zuwa nan abin da yake ya irin ta babban mahaukaci na ce a duniya yana mu'amala da mutane bai taɓa mu'amala wanda ya ji daɗin ta ba da ɗan adam irin Fatima.
Ya ƙara da cewa abin da suka sani kawai ya faru shine mijin ya biya wa marigayiyar kuɗin umara ita da ƙanwar abokiyar zamanta, kuma wannan ne suke tunanin ya yi silar faruwar hakan. Tuni rundunar 'yan sandan jihar ta dukufa akan bincike, kuma da zarar sun kammala za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. A sakamakon karatowar watan azumin Ramadan, hukumomi a ƙasar Saudiya sun dakatar da taron cin abinci a masallaci da wuraren cin abinci. Daga cikin wuraren da aka haramta har da otal-otal da kuma wuraren shaƙatawa. Haramtawar ta shafi lokutan buɗe baki da yayin sahur, kuma an hana taruwar har a cikin masallacin Makka. Ma'aikatar harkokin cikin gida ce ta bayar da umarnin hakan bayan wani zama da aka yi da wasu ma'aikatu guda shida na ƙasar. Daga cikin matakan da aka ɗauka har da rufe ƙananan wuraren shaƙatawa da kuma samar da wadatattun mutane waɗanda za su ke sa ido wajen hana taruwar mutane wuri guda a wurare daban-daban. Wannan wani mataki ne na hana yaɗuwar cutar corona kamar yadda aka sani. Lokacin azumi akan taru yayin sahur da kuma buɗe baki. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci, amma dukkanin abokanan aiki Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.